إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan wuni na Juma'a, wanda a yau muna 20 ga watan 11, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 3 2026 miladiyya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka sani, a irin wannan wuni ne muke gabatar da karatunmu na Riyadus Salihin. Kafin mu ɗora daga karatun da, ko in ce kafin mu ɗora daga inda muka tsaya, duk da kamar yadda kowa ya sani, a yau insha Allah za mu shiga sabon babi, tunda mun kai ƙarshen babin da muke ciki satin da ya gabata. Amma kafin mu ɗora, akwai addu'a ta musamman da za mu yi wa waɗansu matasan lauyoyi da muke da su, waɗansu zakakurai waɗanda suke masu ƙoƙari wajen ganin sun yi gwagwarmaya da zalunci, sun ƙwato mai ƙaramin ƙarfi haƙƙinsa a hannun waɗanda suke azzalumai, ko dai ya zama 'yan siyasa ko kuma ya zama azzalumai cikin jami'an tsaro. Waɗannan mutane ba waɗansu ba ne, akwai Barista Abba Hikima, wanda ko shakka babu ya yi wani hoɓɓasa, ya yi wani ƙoƙari dangane da abin da ya faru na kashe ɗaya daga cikin matasa na arewacin Najeriya, wanda kowa yana da labarinsa, wanda ake gaya masa Dadiyata, wanda ko shakka babu kowa ya san kisan da aka yi wa wancan bawan Allah, wato kisa ne na zalunci, kisa ne na rashin mutunci, wato kisa ne na an kashe shi duk abun da 'yan arewa za su yi, musamman matasa su yi. To ko shakka babu Abba Hikima, lokacin da wani labari ya bulla daga wani wanda ake gaya masa Musa Kamarawa, wanda tsohon mai bawa tsohon gwamnan Zamfara ne shawara, ya fitar da labarin cewa a gabansa wani jami'in ɗan sanda ya harbe shi Dadiyata, kamar yadda Musa Kamarawa ya faɗa. Abba Hikima bai ƙasa a gwiwa ba, ya sauri ya rubuta takarda, open letter, kai tsaye ya rubuta petition zuwa ga shugaban 'yan sandan Najeriya, IG kenan, IGP. Kuma rubuta takardar ke da wuya, muka ji labarin cewa an ɗauki matakin fara bincike kan labarin da Musa Kamarawa ya bayar na a gabansa aka yi wancan kisa. Sannan ba za mu shiru da bakinmu ba wajen addu'a ta musamman ga abokin aikin Abba Hikima, shine Hamza Nuhu Ɗantani, wanda ko shakka babu shi Ɗantani dama yana da kwantan addu'a a wajenmu, ko in ce akwai kwantai na ta'aziyya da ba mai masa ba na haihuwa, na mutuwar mahaifinsa, wanda muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ji kan mahaifinsa da gafara. Sannan shi ma Barista Hamza Ɗantani, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya sa wa aikinsa na lauya da rayuwarsa albarka da iyalansa baki ɗaya. Kamar yadda su biyun duka, da Abba Hikima ɗin, da Barista Abba Hikima da shi Ɗantani ɗin, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su kariya ta musamman, ya musu maganin, ko in ce ya ba su kariya dangane da azzalumai da zaluncin azzalumai ɗin. Allah kuma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa dangane da irin abubuwan da suke na aikin alkhairi. Kuma muna jan hankalinsu da kamar yadda dama wannan aiki ba mu muka sa su ba, dama su ne suke kayansu. To ko shakka babu, lalle wannan bincike da shugaban 'yan sanda ya ce za a yi, kamar yadda su barista sun san Najeriya kuma mu 'yan Najeriya ne, abubuwa waɗanda suka fi na kisan Dadiyata sun sha faruwa, sai a ce za a yi bincike, amma daga baya a raina hankalin mutane, a yi wasa da tunaninsu, mutum kowa ya kasa gane ina aka kwana. Akwai irin wannan a Najeriya. Duk wanda ya shekaru irin nawa ya ji irin waɗannan labarurruka sun fi 100 na abu ya faru, rashin mutunci ya faru, a kashe al'umma, a kashe mutane, a yi pointing na waɗanda suka yi kisan, ƙarshe a ce za a yi bincike, magana ta sha ruwa. Shi yasa kai tsaye ni ba zan yaba wa shugaban 'yan sanda ba, ba dan bai yi ƙoƙari ba, a'a, ni ba na yaban ɗan kuturu sai na ga ya shekara 40 da yatsu. Yanzu za mu jira mu ga irin ƙoƙarin da hukumar 'yan sanda za su yi, kamar yadda suka ce a yi bincike. Idan mun ga an yi adalci, Mun ga an yi abin da ya dace, to za mu fito mu yabo na musamman, mu yi jinjina da addu'a irin wacce mun daɗe ba mu yi irin ta ba ga jami'an tsaron 'yan sanda ɗin. Ba dan a yanzu muna jin haushin su ba, kuma ba dan a yanzu sun mana wani laifi ba, a'a, saboda ca suka ce ai bincike, shugaban 'yan sanda ta ce ai bincike, to ba a kai ga an yi binciken ba tukunna, za a fara. Kuma yayi daidai, wannan bincike shi ya kamata dama a yi, domin wannan abin da shugaban 'yan sanda ya ba da umarni a yi yayi daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala: "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina." Wannan Qur'ani mu ya tabbatar mana da haka. Saboda haka shugaban 'yan sanda ko shakka babu abun da ya faɗa na kan hanya. Saboda haka muna jira ai bincike don a tabbatar da wanda ke da hannu, don a tabbatar da laifin wanda ake zargi ko akasin haka. Kuma ko shakka babu, saƙon ƙarshe da muke son mu isar, wannan yana nuna wa azzalumai a arewa waɗanda suke kashe mutane kisan zalunci, lokaci ya kusa wanda in an ce wani ya amfani da kujerar mulkinsa ya kashe wani, wallahi ba zai fara ba. Saboda haka wannan kisan Dadiyata ɗin, kar wani ya tsammanin koda a yanzu watakila abin da muke tsammani na a bayyana ƙararrawar waɗanda suka yi wannan, koda ba bayyana ba, ba za mu haƙura ba. Muna nan akan bakanmu, ga lauyoyinmu nan za mu sa su gaba, za mu ci gaba da yi musu addu'a, kuma za mu ci gaba mu ma da yin maganganu a duk lokacin da muka samu dama, har sai ran da aka samu adalci, aka binciko waɗanda suka kashe wannan bawan Allah, suka yi masa zalunci. Wanda wallahi wannan bawan Allah in ɗan kudancin Najeriya ne, in an ce wani tsinanne ya yi amfani da kakinsa ko ya yi amfani da kujerar mulkinsa ya kashe shi, wallahi ba zai fara ba. Saboda haka daga wannan za mu ajiye lesson akan waɗanda suke zalunci su kashe mana al'umma saboda sun raina mu, saboda sun mai da mu dabbobi. Lallai za mu bi duk wata hanya ta shari'a, za mu bi duk wata hanya wacce take bata saba wa ka'ida ba. Wallahi summa tallahi, duk wanda aka samu da hannu, lallai zai tabbatar da cewa ya aikata kuskuren da a rayuwarsa bai taɓa aikata kuskuren irinsa ba. Da wanda muke roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya, ya kuma ba mu ikon kauce mata, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Babu isil ko babul islahi bainan nas, babun da ke magana akan abin da ya shafi sasantawa tsakankanin al'umma. Malam ya yi wannan babi, ko in ce ya kawo wannan babi cikin jerin babi babi da malam yake kawowa cikin wannan littafi nasa na Riyadus Salihin, domin babubbukan da muka wuce a baya babubbuka ne da hadisai da ayoyi waɗanda suke umarni, waɗanda suke jan hankali dangane da tausayin juna da taimakon juna. To yanzu kuma malam sai ya zo kan babi wanda yake magana akan sasantawa tsakankanin musulmi idan sun samu hasuma, in sun samu rikici, in sun samu faɗa. Duk da a wannan babi yana magana ne dangane da abin da ya shafi musulmi, amma husuma ko da ko ba tsakankanin musulmi ba, ba ta da amfani, ko da da su da abokan zamansu ne, matuƙar ana zaune lafiya, ba wani abu ya faru ba. Shi yasa mala ya ce babul islahi bainan nasi, babun da zai magana akan sasantawa tsakankanin mutane. Shi yasa ayar farko da zan fara kawowa a dangane da wannan babi, aya ce wadda kai tsaye malam bai kawo ta cikin jerin ayoyi na cikin wannan babi ba. Ayar ita ce: wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma. Allah ya ce idan tawaga guda biyu cikin muminai sai suke yaƙar juna, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku sasanta tsakaninsu. Kada ku zama masu iza wuta, kar ku zama masu rura wutar rikici, sasantawa shine aikin ku. A waccan ayar kenan. Yanzu na baku ala koro, na muku ƙari kan ayoyin da malam ya kawo cikin wannan babi. Wannan ayar da na kawo ta farko nan ba ta cikin wannan babi, duk wanda ya duba zai tabbatar da haka. Ayar farko cikin wannan babi, malam ya ce qala Allahu ta'ala: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, aw islahin bainan nas, waman yaf'al dhalika ibtiga'a mardatillahi fasawfa nu'tihi ajran azima. Allah subhanahu wata'ala ce la khaira fi kathirin min najwahum, da yawa yawa babu alkhairi cikin zama da mutane suke a guraren hirarsu. Allah ya ce babu alkhairi a ciki. Domin abin da yasa Allah ya ce babu alkhairi a ciki, yawanci zaman da mutane suke a guraren hira zama ne na yi da mutane, zama ne na faɗi ba a tambaye ka ba, zama ne na maganganu irin waɗanda ba su dace ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce la khaira.